Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shine project namu na 22 mai suna Heartbeat Monitoring System. Ma'ana irin na'urar nan da yake kula da bugun zuciya irin na asibiti. Yanzu gashi mun kunna on, za ku ga BPM ya nuna 15%. Bari in ɗauke hannuna. BPM ɗin nan ma'anansa beat per minute, yadda a cikin minti ɗaya zuciya yake bugu. Za ku ga LED ɗin nan zai nuna lokacin da wannan sensor ya yi sensing. Yanzu ko da jikina ne ya yi sensing, wato yanayin yadda zuciya na yake bugu zai nuna mun. Normal haka zuciyan ɗan adam, musamman ma ake a likitance ake cewa babban mutum ne, zuciyansa yana bugawa kamar misali so 80 zuwa 100, 120, 160 haka lafiyayye. In yayi ƙasa da kaga 60 ko a ce 80, wato bugun yayi kaɗan sosai ko yana yi da hankali. Kuma lokacin da mutum yake da aiki haka ko motsi, zai kai 100 da wani abu. To wannan shi abin da zai nuna mana duk lokacin da ka ɗauki yatsanka kamar thumbprint ka ɗaura a nan, za a ce ka ɗaura da hankali. To sai ka ga yadda a bugun zuciyan naka. Kun ga wannan LED da yake kunnawa zai nuna mana yadda zuciyan yake bugu. Sai dai very sensitive ne a yadda yake wannan ɗin, ya ji motsi ma zai ƙara, zai ɗauka yana cikin bugun ne. Kun ga 80, wani lokacin ya je 100, 100 da wani abu, irin dai bugun zuciya a cikin minti ɗaya. BPM shine beat per minute. To za a ce ka ɗaura hannunka, da yake ba irin na bature ba ne ba, me zan ce, a wannan yana da tolerance. Ka ga na ɗaura, idan har bugun zuciya a cikin minti ɗaya ya wuce 160, to kaga bugun ya yi over. Mutum ya yi aiki ko ya yi haki ko wani abu. To wannan shine project na 22 daga cikin project namu. Assalamu alaikum.